Ina da saƙo, kuma saƙon daga gare ni yake kuma zuwa gare ni, sannan zuwa ga dukkan mutanen da suke wa'azi, saboda da kuma dukkan magoya bayansu, duk da su ne saƙon, har da ni, da ni kaina, da mai wa'azi. Mai wa'azin nan a izala yake ko ba a izala ba, a ɗariƙa yake ko ba a ɗariƙa ba, a shi'a yake ko ba a shi'a ba, a ƙur'ani yake ko a waye. Amma ko menene dai, saƙo ne zan bayar zuwa gare mu dukanmu gaba ɗaya, saboda wasu abubuwa da ba su da daɗi suke ta faruwa, kuma musamman a social media. Ayoyi ne na Alƙur'ani wanda suka yi kashedi. Wataƙila ban ma zo da hadisi ba, don wataƙila wani baya son ma hadisin ko, amma dai ayoyin Alƙur'ani, don duk ɓangarorin nan da na ambata ba wanda bai yarda da Alƙur'ani ba. To irin zagin juna da ake da magoya baya da suke zagi, wannan bai kamata ba, kuma wallahi rusa mu zai, rusa mu zai. Shi yasa ina jin shekara guda ko shekara biyu na faɗa a wannan guri ina tafsiri, na ce idan ka ji wani yana zagi na, to in kaga za ka iya ka taya shi. In ka ji yana zagi na, in kaga za ka iya to ka taya shi ku zage ni. In kuma kaga ba za ka iya ba, to kar ka rama mu. Ni ban yadda ka rama mun zage ba. Amma in Allah ya da wannan harshen, ba na jin cewa zan iya zagin wani mutum, ba zan iya ba. Kuma duk karance-karancen da ake yi, ba inda nake wannan. Ba wai shaida nake ina ɗaukake kaina ba, amma ina gaya ma kaina kar in kuskura in zagi wani, ina gaya ma kaina ne. So kai karan kanka malami, ko ma daga ina kake daga cikin waɗannan guraren, kar ka zagi kowa. Amma akwai adalci da ya kamata kowa ya ɗauka. Idan baka da gaskiya, baka da gaskiya. Idan kana da gaskiya, dole a baka gaskiyarka. Idan ni bani da gaskiya, ka bani rashin gaskiyata. Kuma ni ma ya kamata in gaya ma kaina bani da gaskiya akan matsalar. Amma ba daidai ba ne mabiya su saka hoton wani mutum kuma su rinƙa zagi. Har ma wasu malaman naji suna kiran wasu da suka yi rubuce-rubuce a baya, mutum ya kira sunan littafin da mutumin ya rubuta kuma ya zagi malamin. To ga abin da Allah da ya faɗa, waɗannan ayoyin zan karanta su, na san kuma kowanne ya yarda da su. Dan Allah malamai su dawo kan wannan kuma su kalli wannan kuma su daina aibanta juna. Wannan ba zai zame mana alheri ba. Kiran da muke shine al'ummar nan ta danka amana a hannun malamai, al'ummar a gaya mata abin da zai mata amfani zuwa aljanna domin ta tsira daga wuta. Amma kada majalisi ya dawo ana koyawa mabiya kawai zagin mutane da ƙin mutane. Wannan ba daidai ba ne. A cikin Suratul An'am a aya ta 108 ya ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmi. Allah ya ce ma annabi da mutanensa, ya ce kada ku zagi waɗanda suke bautar wani Allah ba Allah ba. Wanda suke bautar wani Allah ba Allah ba, gumaka suke bautawa ko? Haka ne? Allah ya ce kar ku zage su. Yanzu wannan ba doka ba ce? Wani ne yana bautar gunki, sai Allah ya ce kai da kake bauta mun ni kaɗai, kar ka zage shi dan yana bautar gunki. Ina to kai ina ka samo zagi yanzu? Malam, tsakani da Allah ya kamata a yi wannan magana ko? Kaga abin da ya kamata shine kai masa nasiha in zaka iya ko? Amma banda maganar zagi. To idan ka zage shi yana bautar wani Allah ba Allah ba, ga illar da za ta biyo baya, fa yasubbullaha adawan, shi kuma zai dawo ya zagi Allah. Yanzu wa ya jawo aka zagi Allah? Kai da ka zage shi. Da baka zage shi ba, ba zai zagi Allah ba ai ko? Kuma zai zagi Allah ne bi ghairi ilmin, saboda babu ilmi. Sai Qur'ani ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu. Haka nan fa muka ƙawata ba kowace al'umma irin aikinta. Wata al'ummar mun bata imani da mu Allah, wata kuma ba mu bata imani da Allah ba, tana aiki ne kawai ba na Allah ba. To amma duk da haka aka ce kada ka zage su. Sai Allah ya tattara maganar ya ce summa ilayya summa ila rabbihim marji'uhum, ya ce sannan makomar ku duka zuwa wajen Allah za ku dawo.
Yace fa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima kanu ya'maluna, da abin da suke aikatawa. To wannan akwai abin tsoro a ƙarshe ko babu? Akwai abin tsoro. To mu kiyaye. Aya ta biyu sai ya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta 83, wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'il, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, ya ce iyaye a kyautata musu, wa zil qurba, ma abota kusaci a kyautata musu, wal yatama, marayu a kyautata musu, wal masakin, da miskinai a kyautata musu. To sai ga mahallin shahidin da muke magana, sai ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutanen duniya kyakkyawar magana. Idan kai zagi kyakkyawa ce? Abinda Allah ya umurce ka ka gaya wa mutanen duniya, wa qulu lin nasi husnan, ka faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Linnas ba wa qulu lil muslimina ba ne aka ce, dukkan mutanen duniya ka gaya musu magana mai kyau. Sannan sai Allah ya ce ka je kai sallah bayan ka yi wannan, ka je ka ba da zakka. Amma Allah ya ce sai kuka ba da baya, kuka ki faɗan mai kyau akan mutane, kuna ma bijire ma abin da na faɗa. Yanzu waɗannan kafafen sun zama malamai su yi faɗa da waɗanda ba masabarsu suke tafiya ba, su zazzaga magoya bayan su yi ta rubutu suna abin nan ɗin mutane. Wannan rusa mu kawai muke a gaban waɗanda ba musulmai ba, kawai muna faɗa da junanmu ne, muna rusa kanmu ne. Haka ne ko? Aya ta uku a cikin Suratul Isra, aya ta 53, sai Ubangiji ya ce wa kulli ibadi, ka gaya ma bayina. Wa aka ce ya faɗa? Annabi ne Allah ya ce ka gaya ma bayina. Dukkanmu kuma bayi ne. Ya kulu lati hiya ahsan, su faɗi magana wacce take mafi kyau. Maganar ma fa mafi kyau zaka faɗa, ba mummuna ba. Sai Allah ya gaya maka wata illa lokacin da kake buɗe baki ka ɓata wani ko ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani. Sai Allah ya ce maka fa inna shaitan, ka fa sani lalle shaitan yanzagu bainahum, wato shi da yake tsikari a tsakaninka, ya tsabure ka, ya cakule ka, ya motsar da kai, sai kai zagi. Yace to in baka san matsayin shaitan ba, bari in gaya maka, inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Wato shaitan ya kasance ga mutum maƙiyi ne. To dan me za mu bi maƙiyi? Bai kamata ba.